إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 11 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda yana daidai da 6 ga watan 1, shekara ta 2020 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatu a cikin fannin aqida. Littafin da muke a yau shine Aqaidu Shi'a al-Ithnai Ashariya, aqidodin yan Shi'a, Shi'a ta yan 12. Idan ana biye da karatun, darasin shine na nawa? Darasi, wannan darasin shine darasi na 12 insha Allah. Inda za mu tashi yau, za mu tashi a ƙarƙashin tambaya ta huɗu muke. Malam ya ba da amsar ta. To a ciki ya yi ta'aliki na farko, ya yi kuma bayanin wani karafiyar da an ka samu tsakanin zantukansu guda biyu. Sannan kuma zai kuma ta'aliki na biyu, shafi na 33 a nawa. Yana yi wa kila nuska ta canza. 33 na kawa 21 ko 31. Kar mu manta tambayar da muke ciki, wadda ita ce ta huɗu, tambayar da malam yayi: shin mun san a cikin kashe-kashen ƙungiyoyin 'yan Shi'a akwai waɗanda suna ana ce musu gurabiya, Shi'a al-Gurabiya, Shi'a Gurabiya, gurab daga gurabu, hankaka. Wannan kowa ya san wannan. A Shi'a Gurabiya an samu su suna Gurabiya saboda a ce wasu wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Ali bin Abi Talibin haka suke kamar hankaka da hankaka, wadda kasan baka iya bambanta wata hankaka da wata, ko baka iya gano waccan namiji waccan mace saboda matsananciyar kamar su. To haka suke, wai da Ali da Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi kama. Don haka ta da Jibrilu da Allah aiko shi zuwa Ali ya kawo mu Ali wahayi, sai kasa bambancewa. Saboda haka dai cikin kuskure sai ya kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi, a ce wasu cikin kuskure ne. Wadda kasan baka iya bambance gurab da gurab, ko zubab da zubab, kuje da kuje, to haka nan. To haka suka ce. Wannan su a tasu cewa Annabi Ali shine annabi, shine manzon Allah, shine annabi a tasu cewa. Kure ɗaya an ka samu, kuma sai Allah ya ce to a batta haka nan a tasu cewa. Wannan gurabiya sun yi lokacinsu, amma sun yi rauni, sun gushe, don haɗarinta ya zama ba a yi haɗin haka nan. To amma su ma 'yan Shi'a 'yan 12 suna da wani hurci da suka yi. In ka dibi fassara su, shi ma ma'anar guda, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taho kawai i da sako guda, shine mi? Shine ya faɗi matsayin Ali, shi ne kawo shi, kuma ya riga ya faɗi. Sannan Ƙur'anin nan da ya kawo muna, to ya zo ya ba mu Ƙur'anin, amma Ƙur'anin da ya faɗi, Ƙur'ani na kurman Ƙur'ani gum yake. Duk fassarar da zaka wa Ƙur'ani, ko i ko a'a, ko halal ko haram, sai ka koma ga Ali. Shi in ya fassara, to sannan ta zama ma'anat, in bai fassara, sannan ta zama ma'anat. Kai hasali ma a ƙarshe sun ce gaba ɗaya duk manzancin manzo sallallahu alaihi bai ƙare ba sai don bayanin Ali. Shine kawai bayanin Ali ɗaya toyi. To shi na malam ka ce akwai bambanci da wancan da wancan. To shi na ci gaba na tahalili. Mudiba a ƙasa ya ce at-ta'liq inna lithnai ashariyata a'tau.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ عبد الرحمن بن سعد الشثري حفظه الله: التعليق. إن الاثني عشرية أعطوا أمير المؤمنين علي رضي الله عنه الرسالة بدون دعوى الخلق.
Inna lithnai Ashariya, yan Shi'a yan 12, a'tau amiral mu'minin Aliyan, sun ba shugaba sarkin musulmi Ali bin Abi Talibin, sun ba shi ar-risalata, manzanci, sun naɗa shi manzon Allah biduni da'awal ghalat, ba cewa sun ka ayin kuskure ba, ba magana cewa wai Jibrilu shi yayi kuskure, babu kuskure, shi ma manzo na. Ta wace siga? Waftarau.
وافتروا بأن رسالة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هي التعريف بعلي رضي الله عنه فقط، ويقولون بأن وظيفة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم بيان القرآن لعلي رضي الله عنه وحده.
Waftarau, sun ka kirkira, suka ce bi anna risalata rasulillah, cewa manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam at-ta'rif bi Ali, kawai zo ya bayanin Ali. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, in ma dai ba a sashe ba, kauɗi na ya kashe ya faɗi, ko yana ƙarƙashin duka dunkulin bayanin Ali na duka yaka bayani. Ali ɗai ya taho ya kawo faqat. Wa yaquluna, suna cewa bi anna wazifatar rasuli, aikin manzo, wazifa ta manzo, aiki ne sallallahu alaihi wasallam, bayanul qur'ani li Aliyin wahdahu, shi bayyana Qur'ani ga Ali. Duk waɗanda sun kaji sun ji ɗaya na ba a sa su ji ba, amma Qur'ani ga Ali an ka aiko shi Annabi ya faɗa ma Ali, to shi ko ga Ali kowa zai ji. Kaga sun mai sa Ali shi ma manzo na ga kowa, tunda kenan sai ya zan shi manzo sallallahu alaihi wasallam kamar Jibrilu. Ai kaga kasancewar Jibrilu Allah aiko shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, a kaga bai soke zaman manzon Allah manzon Allah ba, kawai dan sako ɗaya na shi Jibrilu ko da suka ce to da Jibrilu ka zuwa na faɗa ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to shi ma Annabi Muhammadu ba a ce faɗa ma kowa ba, Ali ɗaya an ka ce ya bayani. Ɗau role ɗin da Jibrilu ka takawa shine na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba su da bambanci. Alin dai shine target, shine mi, shine manzo ɗin, shine annabi ɗin. To haka suka ce. Wallahu ta'ala yaqul.
والله سبحانه وتعالى يقول: بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. سورة النحل.
Suratul Nahl. Mun ci gaba ba ta ruku.
وأترك لك أيها القارئ تدبر الباقي.
To malam sai kawo aya wadda ka tantance mu ita aya mu dibe ta a zahiri, wadda nassin Qur'ani ya ce waye naɗa annabi, waye naɗa manzo. Allah madaukin sarki zai ce waye wa ma kamun wannan ayat dole sai mun jawo aya da ta gabata. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ita aya ta 30 da 43, ita ko wannan sai ta ce bil bayyinati waz zubur. Sannan ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Kawai ka'ida ba a kace aya, amma wurin nassi, wurin shahidi, inda ya ce wa anzalna ilayka, shi a wurin shahid, don haka ya kawo ayat. To in ya ce wa anzalna ilayka dhikra, to bai faro ayat da farko ba. Ba a kace aya a datso ɗai, musamman idan aya tana da alaka da abin da ya gabata ko tana da alaka da abin da attahi. Waccan aya cewa Allah ya yi wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aiko ba ya Rasulullah. Kaga da aka magana? Da Annabi sallallahu alaihi aka magana, ba da Jibrilu ba, in ba da Aliyu ba. Wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko ba kamunka ya Rasulullah, ba mu aiko kowa ba illa rijalan nuhi ilaihim, sai mazaje, mazajen da muka wa wahayi. Illa rijalan, sai mazaje. Wannan korewa ce ga cewa an taɓa annabi mace, korewa ce. Sannan an taɓa a annabi ko mata maza, korewa ce. Duk wanda za a aiko a matsayin annabi, rajulun aka aikowa. Sai Allah ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, sai ya ce nuhi ilaihim. Nuhi ilaihim wannan jumla ce ta zo bayan nakira. In ta zo jumla ta zo bayan nakira, siffar rijal ne, siffat nakira ɗin nan kenan. Nuhi ilaihim, sai mazaje, mazajen da muka wa wahayi ko mazajen da sun ka isa a wa wahayi. Ba kowane namiji muka zaɓa mu yi wahayi ba, sai namijin da ya cincinta a yi mai wahayi, ko namijin sai namijin cincintacce. Kila an gane nuhi ilaihin. Kakka wasara ma arsalna min qablika ila rijalan, ba mu aiko kamun ka ba sai mazaje, nuhi ilaihim, muna yi musu wahayi. In ka ce muna musu wahayi, ba na bata da zaƙin larabcin bai hito ba.
Na fahimta sosai. Ba mu aiko kamun ka ba ya Rasulullah sai mazajen da sun ka isa awa wahayi. In kuna jayayya ku Yahudu ko ku tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku bincika, fas'alu ahla dhikr, ku tambayi masu ilimi, ku tambayi malamai, ku tambayi masu buɗe littafi su karanta, in kuntum lata, in ku ba ku sani ba. A zikir a nan malamai suna da fassara da dama, amma fassara mafi shahara ita ce duk wani mai ilimi, ba sai Ahlul kitabi ba. Ba fas'alu ahlal zikiri ai Ahlul kitabi. Babu inda an ka kira Tattaura da Linjila azzikiru. Hasali azzikiru Qur'ani aka kira azzikiru. Shi yasa ma wasu malamai sun ka kawar da sun ka ce aya tana magana har yanzu fas'alu ahlal zikiri, ku tambayi masana Qur'ani. Don Allah bai yi wa rifarin ɗinka ya ce ka koma ga yabo Yahude da Banasari, alhali wanda kuma Allah da kai ne bai amince mai ba, wanda an macuci, wanda yubaddiluna kalaman lahi, wanda yuharrifuna kalaman lahi, sannan Allah ya rifarin ɗinka ya ce in ka jahilci abu tambayi Ahlul kitabi. Wannan kuskuren fassara ce. Kuma duk inda kai yawata cikin Alkur'ani, Alkur'ani yana in kalimar zikiru cikin Qur'ani tana ɗauka abubuwa sun ta sama takwas. Akwai Qur'ani ciki, akwai zikiri wanga na yau da kullum wanda mun ka sani, akwai zikiri na sallah, akwai zikiri juma'a, akwai zikiri idi karama da idi babba, akwai zikiri aikin haji, duk akwai zikiri wannan. Kila kun fahimta. To kaga in ko ka tace waɗannan ma'anoni, ba a ce fasalu ahal zikiri ku tambayi yan juma'a, tana shiga. Ba a ce fasalu ahal zikiri ku tambayi yan idi, ba ta shiga. Ba a ce fasalu ahal zikiri ku tambayi masu zikiri, ka batta haka nan baka fasara zikirin ba. Ba a ce fasalu ahal zikiri ku tambayi masallata kaza, ka gani ba. To dole sai ya koma azzikiru nan shine ilimi wanda ya hito wa ilimin da babu kuri, ko ba haka ba? Duk ilimin da aka samun kure ba a cewa, duk wanda yana iya samun kure ba a cewa a tambayi, tunda wurin gardama na. In muka yi gardama ka hudi ni hudi, inda waza inda aka ji akwai yaƙini, to ku koma inda adda yaƙini. Yaƙini huna Alƙur'anu kenan. Wannan tayo kacokam ta mai da mu ga a tambayi sahabban manzon Allah. Wannan shine kaida cikin wanda tana cikin darajar sahabbai, cewa ku tambayi sahabbai, ku tambayi da sun ka san Alƙur'ani in ku ba ku sani ba. Su sun ka karanci Alkur'ani, sun ka ji wadhkur fi kitabi Idrisa, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fi kitabi wani, wadhkur fi kitabi wani, inna arsalna Nuhan, inna arsalna, su sun ka karanta sun ka jiya. To ku tambayi su, duk namijin, duk wanda an ka aiko ba namiji na ba, ba cikakken namiji na ba, lalle shi na. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, in ba ku da ilimi, in ba ku da ilimi. Sai an ka ce aya ta cika, sai aka ce bil bayyinati wadh zubur, da ba'un harfu jarrin na ko masu larabci, bi al bayyinati majrurun bi ba, wal jar wal majrur, da dukkan jar wa majrurun muta'alliqun bi ghairihi, dole yana da reto ya kai. Kila fahimta, reto ya kai. Dama muna da kashe-kashen larabci, kashe-kashen kalmomi guda uku: akwai suna, akwai fi'ili, akwai harafi. Shi suna da fi'ili waɗanda kowane na tsaya matsayin kai ne, amma shi ko da duk an ka kawo harafi sai yana reto, sai ka alakanta shi da wani. Kila an fahimta. Shi yasa kun ga ko Bismillahir Rahman da kace, an ka ce Bismillahir Rahman, sai an kaddara bismillahi aqra'u, ko bismillahi abtadi'u, ko bismillahi ajalisu, ko bismillah, sai ka kaddara da sunan Allah. To da sunan Allah ka mai sunan Allah mai rahama mai jinkai kai mi in karatu na kace bismillah, to da sunan Allah kenan aqra'u. To saboda haka bil bayyinati ɗin nan wazzubur ɗin nan, to dole mu samu muta'alliq. Sukan fassara mahiya, kun ga tafsiran mu suna cewa wai in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur, to shi sun ga akusa, in ba ku san, ba ku da ayoyi, ba ku da littattafai. Har yanzu ayar ba ta yi zaki ba, ba ta yi daɗi ba. Sai ka ɗauki bil bayyinati waz zubur ka yi ta'aliki ne ga inna arsalna wa ma arsalna min qablika illa rijalan arsalnahum bimaza bil bayyinati waz zubur. Duk mazajen da muka yi aka yi, duk waɗanda muka aiko kamun ka mazaje na, kuma mazajen da sun ka isa wahayi, kuma muka aiko su mi, muka aiko su bil bayyinati waz zubur, muka aiko su da wazuburi littattafai. Kalima ta gaba ko zuburi jam'i na zaburu, az-zaburu ataina Dauda zabura, zaburan littahi ta kanuhi, wa jam'u zaburu az-zuburu, Mun aiko su littattafai. Sannan mi bil bayyinati, bil bayyinati shi ko in ka bibi aya da duk littafi ya zo a cikin uslubin Qur'ani, da duk ka ji alkitabu za a ce wal hikima, da duk ka ji alkitabu za a ce alhikima. A lokacin da duk an ka goya alhikimatu da alkitabu, to alhikimatu tana nuhin mi? Sunna. Kila kun gane wannan. Yawwa, to nan yanzu akwai azzubur, shine littafi ko littattafai. To an samu littafi ko littattafai, mi ka bi mashi? Albayyinati. Albayyinati bayanin annabi, shi albayyinatu a waga aya. Kila an gane, kalimar bayyinatu tana zuwa wuri biyu: tana zuwa ita kadai, tana zuwa ta yi definition, ta zan adjective, ta zan sifa ga wata kalima. Yan ka ce ayatullahi bayyinati, to yawwa, ayatullahil bayyinati, to kaga sifata. In ku an ka ce ayatullahi bayyinatin, babu alif wa lam, sai ya zan mi? Sai ya zan halun. Amma kullun ya zan dai suna tare. To in babu ba ta zo bayan wata kalima ba, to sunata. An fahimci abin da kani? Sunata, ba adjective ba, sifata ba, sunata. To nan bil bayyinati sunana. An fahimta? To bayyinatu su suka ce mi? Suka ce shine bayanan da annabi kai. Bayanan da annabi kai kuma su ne sunna, su ne hadisai. Kila an fahimta. Kenan kowane duk waɗanda mun ka gabata a baya da sun ka gabata, mun aiko su da littafi, sannan mun ƙara musu wani ilimi na bayanin littafin. An gane? Annaba sun ka gabata ko? To sai mu diba annabi ai mai haka nan, wa anzal, kai kamun ka ya rasulullah, su mun kai musu. Sannan wa anzalna ilayka dhikra, kai ma mun saukan ma da naka, shine azzikiru. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Adh-dhikr, wa anzalna ilayka adh-dhikr, kai ma mun saka ma da mi? Adh-dhikru. In ka zo ga Qur'ani, ka zo ga na adh-dhikru, sai ka ce ma'ana, in ka son kai mai fassarar da ba ta tashi, sai ka ce adh-dhikru na alwahayu, mun sauka ma da wahayi. An gane? Ko ka bashi alqur'anu, saboda mi? Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don kawa mutane abin da an ka bayyana musu. Litubayyana, kaga bil bayyana ta sahizu. Sannan anzalna ilayka dhikru, adh-dhikru, az-zubur ta hito. Amma kaga, amma adh-dhikru yahi az-zuburu a ka'idar Larabci, yahi az-zuburu, ko ba haka ba? Ehe, don azzikiru kullum wanda abin da ba a mancewa, kun san zakar yazkuru, kullum kana tuna shi, ishara ta ga Qur'ani ba a mance shi. Amma az-zuburu rubutaccen abu, ishara ta ga ana yin rubutun abu a mance da shi. Kila an fahimta. Duk littafin da a duniya ga yanzu, in bancin Qur'ani, duk littafin da an ka sauka ma wani annabi yau babu shi duniya. Hatta da Attaurar da Injila da aka cewa akwai Bible, New Testament da Old Testament, ai ka san jabuna ne, ko ba haka ba? An yi gyare-gyare ko ku an yi ɓannace-ɓannace, ko ba haka ba? Gyare-gyare ba, don ba kure a ciki bale su gyara, sun yi ɓannace-ɓannace da yawa. Ashe azzikir shine mun saukan ma da wani littafin da ba a mance shi. Shi hikima ta zaɓen azzikiru a nan, ba a zaɓi alkitaba ba, a zaɓi wata kalima ba, alhali Qur'ani na da kalimomi da yawa. Akwai alfurqanu, inna anzalna, akwai alfurqanu, akwai alqur'anu, akwai alkitabu, amma sai Allah ya zaɓi azzikiru saboda ba a mance da shi. Sannan ya tuhaye da cewa litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don ka bayyana wa, kaga bayan, ashe annabi ya faɗi yayi bayani, sharhi sunna, ashe bayanin Qur'ani take ko? To amma mi Allah ya ce nan cikin ayat? Shi dai malai ya kawo dalilin litubayyana li Ali an ka ce ko lin nasi. To sun ce wai Allah ya aiko annabi Muhammadu saboda Ali ɗai. Shi ko Allah na cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Lin-nasi fa, to suka ce li Ali. Su sun ka ce, kila fahimci wannan, wala allahum yatafakkarun, kuma don su yi tunane. Shi na malam da ya kawo wannan aya ce wa atruku laka ayyuhal qari'u, kai makaranci mai karatu, bari in ban ma tadabbural baqi, kai la'akari da abin da ya rage. Ka karanta aya ka gani gawa an ka aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gawa. To sai ka auna da maganar sun ka ce aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga Ali dai, kowa ka son wani abu ga Ali dai koma. Malam, karanta tambaya ta gaba.
السؤال الخامس: هل قال أحد من شيوخ الشيعة بأن قول أحد أئمتهم ينسخ القرآن أو يقيد مطلقه أو يخصص عامه؟
Hal qala ahadun min shuyukh shi'a, shin cikin malaman Shi'a akwai wanda ya taba cewa bi anna qawli ahadi a'immatin, cewa zancin ɗaya daga cikin imamman su, waɗancan imammai 11 ɗin plus da alga'ibu ko alma'dumu, 12 kenan, Eh, ai na ma'adumu ɗan nan ya hibanna don shi babu, amma wakilai gare, ko ba haka? Wakilan su kuma su an madadi ne, su an nan kai taɓanna. To cikin su akwai wanda ya taba cewa wai shi kaulin imami yansakhul Qur'an, yana shaye Qur'ani. Aya ta ce kaza, baro baro ga ta haka ta ce, kuma kowa gane ya ce, amma to ta shahe, shi ya shahe ta, shi ga abin da ya ce. Au yuqayyidu mutlaqa, ko in Qur'ani ya zo da abu sakiwa wai babu qaidi, babu ba kayyade ba, to shi ya ce a ya kayyade. Mun san akwai mutlaq a cikin Alqur'ani, in ma katun usul fiqh da ulumul Qur'an mun san akwai al-mutlaq. Mutlaq abu ya zo bai kayyade kowa ba, kowa yana iya shiga ciki. To yan ka kayyade sai ya zan a ce banda kaza ko sai mai fisifa kaza. Muna da shi da yawa cikin Qur'ani.
ما طاب لكم من النساء. حرمت عليكم أمهاتكم.
To duk gashi nan malam yanzu ya kai mu koma karatun, amma yana kawo min dalilai na fanki huma taba lakum minan nisa ko hurrimat alaykumul maitatu. Wannan bari malam bari ta kwana, bari mu kare tambayar mu ba da misali. Yana kawo mana misalai inda Qur'ani ya zo mutlaqi, aya ta zo ta yi mi, sura ɗaya, sunna ta zo ta yi mi, ta yi takhasisi, ta kayyade wata sifa. Wannan masu waɗanda muka karatu usul da su ai sun sani. Aw yukhassisu amma, ko ya zan amun, kowa ya shiga, to zai ce banda wane, banda wane. Mun san Qur'ani na tahowa amun, amma mi, amma sunna ta zo ta yi takhasisi. Qur'ani na zuwa mutlaqun, sunna ta zo ta yi taqayidi. Sannan Qur'ani na zama amun, sunna ta zo ta yi takhasisi. Sannan Qur'ani na tahowa da wani abu, sunna ta zo ta yi nasku. Duk da wannan akwai rigima game da tsakanin malamai, shin sunna ta manzo ingantatta tana nasku ko ba ta nasku? Ko Qur'ani yana nasku wa sunna ko bai nasku? To akwai ɗan jayayya a nan, amma ƙauli rajihi ita sunna tana iya nasku. A kula, duk da dai kamun ka kawo misalai sai ka wahala, amma Qur'ani bai nasku ɗin sunna. Sun yi wannan magana. Wannan muka zo ga usulu mun san da wannan. Ba shi muka magana ba. Sunna, ita sunna tabbatatta magana annabi ta, ita ma wahayi ta, wa ma yantiqu anil hawa. Shin shi ma kaulin imami daga cikin a'imma ɗin can yana haka, yana iya shahi aya ko ya yi taƙayidin mutulaki ko ya yi takhsisin amun, yana iya yi? Malam karanta.
الجواب نعم وهم كثير.
Amsa eh, lalle sun faɗi haka, cewa wai wani ɗaya daga cikin imamai ya faɗi haka. Sai ce ƙwarai sun faɗi haka, ba ma imami guda ba, imamai da yawa duk sun ta kan cewa ƙaunin imami na shahi aya.
ولذلك يقول شيخهم محمد آل كاشف الغطاء إن حكمة التدريج اقتضت ببيان جملة من الأحكام وكتمان جملة، ولكنه سلام الله عليه أودعها عند أوصيائه، كل وصي يعهد به إلى الآخر.
Ya ahadu ko?
كل وصي يعهد به إلى الآخر لينشره في الوقت المناسب له حسب الحكمة من عام مخصص أو مطلق مقيد أو مجمل مبين إلى أمثال ذلك. فقد يذكر النبي عاما ويذكر مخصصا بعد برهة من حياته، وقد لا يذكره أصلا بل يودعه عند وصيه إلى وقته.
Na'am, wahum kathir. Eh, akwai wanda sun kace Qur'ani akwai mahashahi Qur'ani cikin imammai. Mutanen da sun kaɗa ka cikin yan Shi'a malaman su su da yawa suke. Walidhalika, tun haka ya kulu shaykhuhum, babban malamin su Muhammadu Ali Alu Kashifil Ghita, sananne na amma na baya bayan ga ƙwarai da gaske, amma ya rubutu da yawa, yaka cewa inna hikimatat tadariji, hikimar da Allah ya hikimar da a cikin da Allah ya sa yayi tadariji. Mi at tadariji? Ba a saukar da Qur'ani su kutum zama guda ba, sai ana saukowa sura sura ko aya aya ko aya biyu ko uku, idan wasu abubuwa sun ka faru a sauka. Ce wannan hikimar, ita hikimar tadariji, hikimar a saukar da Qur'ani gutsure gutsure, iqtabat, ita ta hukunta bayana jumlatin min lahkami, ay bayanin wasu jumloli na hukunci, wa kitimanu jumlatin, a ɓoye wasu, a ɓoye wasu.
Wato magana dan shi'a ta shi yasa haka take ko su ga dan shi'a ta. Amma mu Ahlus sunna muna da ka'ida, akwai Qur'ani ya sauka, in kana karatun ulumul Qur'an, Qur'ani ya sauka muna jaman kuma tadarijiyan, don saboda a yi bayanin hasbal waqa'i'i wal ahdathi, gwargwadon abubuwan da ka faruwa, gwargwadon wasu tambayoyi da aka wa annabi, gwargwadon kaza, sai su yi ta tahiya. Ba ɓoyewa aka yi ba, ba kitimani na ba, kitimani bai ko taso ba. Idan ba a yi abu ba, kaga ai an ka saukar da shi da kyar su fahimce shi, to sai a bari sai abu ya wakana. Akwai abubuwan da dalilai, akwai dalilan faruwarsu. Ai mun sa akwai asbabun nuzul Qur'an, asbabun nuzul. To haka nan ba kitimani ba, kawai don a fahimci Alqur'ani. To shi dai ga magana ɗan shi'a ta shi yasa za ku ji kalmomi ga sunan barwatsai. Sai ya ce mi? Sai ya ce inna hikimatat tadariji, hikimar saukar da Qur'ani gutsure gutsure, ikita da ita ta hukunta bayanin jumlatin mil ahkami, ayi bayanin wasu jumloli, wa kitimani jumlatin, a ɓoye wasu jumloli, wa kitimana adafi na ga bayanin. Walakinahu salamullahi alaihi, sai dai shi manzon Allah auda'aha inda ausiyaihi, waɗannan hukunce-hukuncen bai bayyana su ba, sai ya basu ga wasiya, waɗanda ya bama wasiya, waɗanda ya bama wasiya. Mun faɗi dama babu wasiya ga kowa ko? In ma akwai ta to ga Abubakar take ko? Amma da su 'yan shi'a suna da ka'ida cewa ko su ga nasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasiya ya aza Ali, saboda haka shi Ali wasiyi na. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyanar da wasu abubuwa ba, sai ya ɓoye su, ya ba wasiyi nai ajiya. Ku bi a hankali. To kullu wasiyin, shi ko kowane wasiyi kama Ali, ya ahadu bihi ila al-akhari, shi ko zai asurta wannan yayi alƙawari da mai hawan kujera tai dan galadima nai, shi alƙawali da shi, shi faɗa mai wannan abi. In abin da ya kasan ya faɗi na, ya ce to gashi ban samu faɗi ba, ko lokacin faɗi ne bai yi ba, amma bari in faɗa ma kai in lokaci kaza kai ka faɗi. Ko kuma ya faɗa mai duka duk ilimin annabi, a ce wanda suka son su faɗa muna duk ilimin annabi kacokan, to bai fassara shi ba, guda fassara mai fassara ma wasiyi. Shi ko wasiyi nan sai yana fassarawa lokacin da buƙata ta tashi. A kula, shi ma annabi sadda kaji waɗanda ɗan hwaɗi buƙata akwai, sai ɗan hwaɗe su. Amma tun da duniya tsawo za ta yi bata tashi ba, kuma za a ci gaba da rayuwar duniya, to duk abin da za a yi nan gaba to bai faɗai ba, sai lokaci ne yayi, sai ya ɓoye sauran ya faɗa ma wasiyi Ali kenan. Shi ko Ali in ya zo rasuwa, ya zo mutuwa, shi ma ya faɗa ma Hassan. Shi ko Hassan in ya zo, shi ma ya faɗa ma Husaini. Shi ko Husaini in ya zo, ya faɗa ma Zainul Abidin. Haka za a yi tahiya. Yace kullu wasiyin ya ahadu ila al-akhari, abin da missa liyan shurahu, don ya yaɗa wannan abin ko ya watsa wannan abin fil waqatil munasibi lahu, ga lokacin da ya dace, hasbal hikima, gwargwadon wanda hikima ta basuwa. In lokacin ka na sai ka faɗi. Min amin mukhassasin, ko ya faɗi wani ami wanda wani hukunci na kowa ya shiga ciki, amma ya zo ya ce to da wani aka nuhi, da wani, da wani, ba da wani ba, a faɗi haka nan. Wannan duk su samu ka'ida, don su samu wanda sun kaso. Misali kaga an ka diba Qur'ani, Allah ya bi dukkan sahabbai, duk sahabbai ya yabe su, tunda ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsan, hatta bi ne yasa ka gaba ɗai. Sannan Allah ya ce a inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Sannan Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, kaga duka. To duk su samu cire wanda suka so. So ce ai faɗi ɗaya na yi, faɗi ɗaya na yi, akwai bakai baka san fassara ba, don bai fassara ma ba, bai fassara ma kowa ba, Ali ɗaya fassara ma. Shi ko Ali lokacin nan duk gudun hitina bai faɗi ba, Hasasan don gudun hitina bai faɗi ba, Husaini don gudun hitina bai faɗi ba, sai kila zamanin wani kowa ne kowa ne, sai ya ce ai waɗannan mu'minan ai su wani da wani aka nuhi, ba kowa ba. Kila kun fahimta. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, kaji bai cire kowa ba. Idh in ma ya cire cewa idh yubayi'unaka tahta shajara, ka kira duk waɗanda a ƙarƙashin shajara lokacin da aka yi bai'atu Ridwan, lokacin qadiyar Uthman, ka kowa ya shiga ciki.
Bai ce laqad radiyallahu an ba'dhi ba'dhi, a ya ce ba'dhi ba'dhi almu'minina ba. Bai ce laqad radiyallahu an wane da wane da wane kya da saura ba, anil mu'minina gaba ɗai. To amma wannan falsafa, wannan philosophy da suka son su kawo, su hana ma fahimtar Qur'ani ta direct daga bakin Annabi, saboda su cire wanda suka son su cire can gaba. Shi yasa tafsirin Ayyashi ya zan haka. Mu bi mu gani. To sai shi Annabi ya faɗi abin da ya kaɗan faɗi, sauran ya bashi dunkule, ya ba wasiyi ne, shi ku wasiyi ila akhari, shi ku wasiyi ila akhari, na ya bayyana da shi lokacin haja. Min amin mukhassasin, amun a cire wanda aka cirewa, aw mutlaqun muqayyadun, ko abin da bai da condition ya sa condition, shi ne mutlaq. Mutlaq akwai bambancin da amun da mutlaq. Amun kowa ya shiga gama gari, shi ko mutlaq ba a sa condition ba, ba a sa sharaɗi ba. To in ka sa sharaɗi to kayi taƙayyidi. An fahimta? In ka sa sharaɗi kayi taƙayyidi. Kamar misali da yanzu Allah madaukakin sarki ya haramta jini au daman, ko ba haka ba? To ka gane ya bashi mutlaq, amma wata aya sai ta zo ta kare muna fassara, ta yi ta ce au daman masfuhan, cewa masfuhan an cire wancan damu, an cire mutlaq. Bi an ka ce damu ɗaya an ka batta Allah haramta cin jini, to kowane jini haramun na. To ko akwai jinin da in ka yanke zan cikin nama akwai shi, an gane ba? In ma baka yanke ba kaddai haka nan baka da ruwan wanki kaddai, kaga sai ya ƙara galmi, ko ba haka ba? Kaga wannan jinin ai halat na. Jinin da an ka halatta, an ka haramta a ci, masfuh, wanda ya an ka yanke tsar wannan danda wanda ka biye yanka, shi an ka hana a ci. Kila an fahimta. To da sauran irin haka nan da duk ba a sa condition ba ga abu, an ka waɗi suna ɗaya, an ka waɗi a ci al'insanu ɗai, insanu ɗai, haka ɗaya an ka batta, to kowa ya shiga. To an ka sa ƙaidi, an ka siffanta insanu ɗin, a fahimta sosai, to an shi aka ƙaidi. A yayin da shi ko an ka ce mutlaqun, jam'i yaka tahowa da shi ko magana yaka tahowa da ita. To an ka to da jam'i, an ka ce mu'minai ko musulmi ko kahirai, amunna ba sani ba, kowa ya shiga, duk wanda adda wannan siffa ta imani kowa ya shiga. An fahimci wannan? To su sai su ce to da taƙayidi da takhasisi da nashu, wanda shi ma ga magabata nau'i na duk waɗancan nau'i na nashu. Nashu gaba ɗaya ya shahi aiki da aya. To sun ka ce duk wannan Annabi kai ne. Mu ci gaba dai ku ji. Aw mutlaqin muqayyadin aw mujmalin mubayyanin, ko wanda aka ijmali nashi aka dunkule shi, sannan wannan ya zo ya tafri'i, yayi mi yayi bayani, ya kawo ɗaiɗaikun wannan abubuwa. Gudana aka waɗi sai a kawo ɗaiɗaiku. Kamar mi ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bi ghairi wa ma uhilla bihi li ghairi la, sai ce wal mutaraddiyatu wan natihatu wal munkhaniqatu haka ne, wal munkhaniqatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma zakaitum, illa ma zakaitum. To wannan sai ya zan tafri'i na an kai, tunda duk suna cikin mi, suna cikin maitatu. Ba sani ko kun gane. Duk maitatu na waɗanda sun ka faɗi sun ka mutu, ai duk mashi, da wanda ya wata tattu ne, da wanda ta faɗo da sama, da wanda ya wata dabba ta kashe, ba dai ta mutu ba, ai kaga duk mushe na. Amma aka koma an kai mi, aka koma kakkace ma a yi ma tafsiri. An gane ai. Kamar ka ce imani ko musulunci, sai a ce musulunci shine shaida babu baban bauta sai Allah, Muhammad manzon Allah na, sallah, azumi, tafri'i na kakai, fassara na kakai. Kila an fahimta. Kamar ka ce imani, ka ce mumin, ya wannan mumini na 100% mumini na, ka faɗi jumlaci abu guda, jumla ka faɗi. Amma in ka to kana mana ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya imani da ranar alkiyama, ya imani da littafai, ya bayani na haka. To akwai ayoyi da yawa da sun ka zo mujmalai, ba faɗi adadi ba, sai ka koma ga hadisai sai ka faɗi adadi. Kamar misali mi, kamar alkaba'ir, cikin Qur'ani kaba'ir aka cewa in tashtanibu kaba'ira ma tunhauna, kaba'ira an ka ce kaba'ir, bi aka kaba'ira, sai hadisi ya zo ya fassara muna. Wani hadisi ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, sai faɗi uku ko ehe. Sannan wani ya ce, wani hadisi ya ce muna ittaqu sab'a mubiqatin, abubuwa guda bakwai. Kaga duk waɗannan tafri'i na bayani na ya muna Qur'ani cewa ɗaya kaba'ira, kaba'ira ɗaya Qur'ani ya ce. Kamar fiski, Fusuk, fiski. Sai Qur'ani ya zai faɗa mana kaza fiski na, kaza fiski na, kaza fiski na. Kila an fahimta. Kamar isyanu, sabon Allah, sabo. Sai Qur'ani ya zai faɗa mana kaza sabo, kaza sabo, kaza sabo. Ko ba haka ba? To duka waɗannan mujmal aka ce musu. Saboda haka a fahimci kanmu ya ta dai karatu, a fahimci akwai amun ya zo jam'i, siffa an kai unhani da ita, to duk mai wannan siffa ya shiga ciki. A ce muminai, musulmi, kahirai, yara, marayu, to duka ya an ka ce kakku ji dukiyar marayu, to wane marayi? Da dan uwanka da ba dan uwanka ba, da sabba da na nesa da na kusa, kai ko kahirin marayi na kakka ce dai marayi an ka ce. Kaga wannan amun na akula. Eh, sannan to akwai mutlaq, shi ko a kawo suna guda amma ba a siffanta shi ba. Sannan shi ko mujmal a kawo suna wanda yake karkashi nai, a kamar irin na da turanci suka ce ma collective noun, haka suka ce mai. In ka faɗi wani abu karkashi ne kana abin ga, kamar in ka ce tuwo da Hausa, ba tuwo ba, abinci. In ka ce abinci, to tuwo abinci na, shinkafa da miya abinci ta, jollof rice abinci ta, wasa wasa abinci ta, ya kamalan abinci ta, ko ba haka ba? Dambu abinci na, duk abinci da kace ko. To haka na akwai cikin Qur'ani, kuma waɗannan sanin su cikin Qur'ani shi a sanin tafsiri. Ka san amun, ka san mukhassis, ka san mutlaq, ka san muqayyid, ka san mujmal, ka san mubayyin. To waɗannan da takhasisi da taqayyidi da tabyini, hadis sunnoni aka amfani suna wannan aiki. An fahimta kenan, masha Allah. To su kuma sai sun ka ce a'a, imami ka wannan imami, saboda haka wanda imami ya fassara haka aka biya. Sai suka ce ila amsali zalika, sai suka ce faqad yadhkuru an-nabiyyu amman. Saurara, ya ce so da yawa annabi na amanta abu amun, kowa ya shiga ciki ko, amma wa yadhkuru mukhassisahu, yana ya ambato wanda ka keɓance shi, ya ce to banda kaza, banda kaza, banda kaza, ba da burhatin min hayati, ba da murhatin, bayan ɗan lokaci sai ya cire wani abu min hayati, tun bai rasu ba shi annabi ya da kai ne. To ana samun haka, wannan mun yarda da haka ne, ana samun haka, ko ba haka ba? Ana samun haka, annabi sallallahu alaihi wasallam dan ƙara bai wasu abubuwa. To amma ga wata magana suka ce wa qad la yadhkuruhu aslan, to kuma zo da yawa bai ambato haka ɗaya ka barin amun, bai ambaci mi ba, bai ambaci mukhassis ba, bal ba bai ambata ba, yudi'u zai ba da ajiya, ya faɗai amma bai faɗa ma kowa ba, zai ba da ajiya wannan inda wasihi ga wasiyi. An gane? Shi wasiyi ya aje, in lokacin da zai yi takhasisi ya yi sai ya faɗi. Shi ma wasiyin idan lokacin yana raye tashi mutuwa bai yi ba, bai na faɗin wannan abu lokaci bai yi ba, sai ya faɗa ma wanda zai gadai. Shi ko in ya tashi mutuwa lokacin har yanzu bai, shi ko faɗa ma wanda zai gadai. To wannan nan muka sha barafasa, don babu wani mukhass, babu wani amun wanda annabi bai takhsisi ba. In ko bai takhsisi ba, to amun na ila yawmil qiyamati. Kun fahimta ka'ida haka take. Mun yadda akwai amun mukhassis, mukhassas bi mukhassas bil fath, amun na amma wanda an ka cire an ce banda kaza banda kaza. To wa an mukhassis din, wa ka cirewa din? Annabi. Sannan mun yadda akwai mutlaq, akwai muqayyad. To waƙa taqayyidi din? Annabi. Kamar yadda mun yadda akwai mujmal, sannan akwai mubayyan, waƙa bayanin? Annabi. To in Allah ya sa ga amun an samu mukhassis nashi a sunna, to shikenan, alhamdulillah, sai mu riƙa takhsisi. In ko babu har annabi ya rasu, to babu wani takhsisi nashi, tana nan amu ɗinta ila yawmil qiyamati. In mutlaq na, in annabi har ya rasu ba a yi taqayidi ba, tana nan ila yawmil qiyamati. In mujmalin na, annabi bai fayyace mana shi ba a sunnoni a wasu wurare, yana nan mujmali ne ba shi haka na ila yawmil qiyamati. Babu wani, ko Abubakar As-Siddiq ba shi da khairu shine mahici ba bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, to ko shi bai iya takhasisin abin da annabi ya bashi amun. Kun fahimci haka? Duk usulul fiqh wa lalabe na yake hadisan da sun kai takhasisi ba shi ka takhasisi ba. Duk usulul ɗinka kakkai kiyasi kai takhasisi, kakkai kiyasi kai taqayidi, kakkai kiyasi kai bayani. Da kiyasi da takhasisi ɗinka da taqayidi ɗinka, da bayani ɗinka duka ya tattaro akan sunna. An fahimci wannan? To nan mu ahlu sunna muna shan wahala ƙwarai da gaske. In ka ce ka biyo ga ka'ida, to sai ka faɗa da mutane da yawa, ba ma waɗanda ka ce makansu 'yan bid'a ba, har waɗanda ka ce makansu 'yan suna sai ka samu matsala da su.
Kiri-kiri mutum ga nassi ya zo ya yi ƙoƙari ya ce ai ban da kaza, ban da kaza. Ko nan yanzu in muka ɗan taso harkon ibadan mu, harko harko wajen babin arwalla, sallah, azumi, ko ba haka ba, sai ka samu haka. Kila ka in tassa rigima, amma dai ai misali ga nassi, ga nassin, ga karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, mani mai tsarki na ko? To akwai dalilin keɓancewa sai a ce a'a, najasa na, wanda ɗaya mai tsarki na annabi, takhasisin na annabi shi muka bida, sai na annabawa, ko ba haka ba? Kaga akwai rigima nan. Kuma nan waɗanda ka ce ahlus kansu ahlus sunna suna ba da wagga fatawa, ko ba haka ba? Suna cewa ai mani najasa na in ba na annabi ba, ko ba haka? To kaga ire-iren wannan dan misali ɗaya ne ga na dabbaku. A cikin sallar ka zaka sa arwalla zaka samu haka, a cikin sallar ka zaka samu haka. Akwai sunnoni da yawa a ce na annabi na, ko? Eh, a cikin azumi zaka samu haka, sai a ce a wannan sai annabi, ko ba haka ba? Ko na annabi na, ai takhasisi na. To duk irin waɗannan in dai ba annabi ya zo ya yi takhasisi ba, kamar misali mi, kamar cin sadaka, ko? Wannan nasi ya tabbatar ma shi annabi ya cin sadaka, kaga shi wannan an khassase shi, shi wannan khasun na ga annabi, mun san da wannan. To haka, to yanzu dan Ahlus sunna ka samu gargima, kun kai ta rigima har an karar masallaci kan haka. To ina ga wanda a waje, dan bid'a, shi kuma ina ga shi? Shi gaba ɗaya annabi ya ce annabi ba mutum na ba. Shi tun asali ya fara ɓaro ma da yawa. Tun asali ya ce ba mutum na ba, saboda abin da cewa ba mutum na ba, kakkai koyi da annabi ka son ya ce ma ba ta faɗuwa. Shi ake kakkai koyi da annabi shi na, tunda ba mutum na ba, to kai ko mutum kake, kai ba ku zama daidai. Son ya kai ya halatta ma ko baka bi annabi babu komi, tunda shi ba mutum na ba. Tunda yanzu in ka an ka ce aikin mala'iki, kana harkar mala'iki. Don yanzu in mala'iki ya abu, kai ba mala'iki ba, ko ifritu min aljinni ya abu, dun ba kai ba, miya akwai? Ko ba haka ba? Ba ifritu min aljinni can zamanin ko zamanin Annabi Sulaimanu ba, ba ya ce ana atika bi qabla an yartadda ilayka darafuka? Cikin mutane akwai mai wannan, ko ba haka ba? Eh, kaga ba mai wannan. To kaga ko aljani, Qabla an taquma min makamika, wancan wakala indahu, wannan wancan na daban na, shi na ifritu min aljinni qabla an taquma, ashe 24 hours, 15 hours, 12 hours ya basuwa, yinin zaman majalisa ya basuwa ashe. Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Shi ifritu min aljinni cewa ya kan da kare zaman fada ranka daɗe, kan da a gama zaman fada na te na toma da shi, yaga duk an makara, ko ba haka ba? Shi ko wancan la'alla mala'iki na, la'alla wani na dai ba mu san shi ba dai, ko ba haka ba? Don Allah bai faɗi suna ne ba. In kace mala'iki na, ko kace Jibrilu na, ko kace mi dai, to kai ka faɗi, kai dai ka faɗi, kuma Allah dai bai faɗi ba. Yawwa, kamar misali, ɗan ƙaramin misalin ga da suka ba su, an ka ce wajen layya, nagge da nagge, raƙumi da nagge da abin ga sun yi yawan lada, su an manya, su ce in jiwa gashi Allah da rago yayi ya fanshi Annabi Isma'ila, wa fadainahu bi dhibhin azimin, sai su bi dhibhin ay bi kabshin. To kaga wanga kai ka faɗi, wanga kai ka faɗi bi kabshin, an ce bi dhibhin, ya ce bi kabshin. Ba ka taɓa jin larabci dhibhin kabshin ba. Kuma inda yake da abin ga kuma an ka ce azimin, kaga ya kamata ya gano, ya ce sai ya dan dawo ba, ya ce ya kurin fassara, sai ya ce a wanga babba na a cikin abin bi dhibhin, abin yanka, cikin abin da aka yanke, amma azimin babba cikin abin yanka. To cikin abin yanka babba. Kaga ko shi kana ganewa, kana ganewa. Kuma cewa azimin raƙumi na siye ma ishara, ba na tansisi ba, shi aka ce mazahirul ayati. A zahirin aya cewa azimin zahiri ne ce, ku fahimta, muna da nassu, muna da zahiru, muna da mu'awwalu. To zahirul ayati azimun ya nuna muna raƙumi. To kaga in kace bi zibhin ai bi kabshin, kaga da kai da ɗan shi'a wakku guda, amma uba kowa da nashi, wakku guda ne, duk tawili ya kawo ku, ko ba haka ba? To Allah samu gani abin da ya kawo in ce haka, duk abin da amun ku bashi amun, sai abin da nassi ya zo ya yi takhsisi nashi. Duk abin da an mutlaq bashi mutlaq dinai, wa ma kana rabbuka nasiya, hadda kaza, hadda kaza, i hadda shi, in dai ba a cire shi ba, hadda shi, wa ma kana rabbuka nasiya. Duk abin da an mujmal bashi haka nan, babu biya wata ƙungiya, babu biya wani mallami, bashi haka nan ka bashi. In ko an ka ce ma banda kaza, to ka tabbatar da nassi na.
Kila kun fahimci haka. In ko kai kaɗan kana iya kawowa babu nassi, kana iya kawo babu nassi ka ce an yi taƙayidi ko an yi taksisi, wallahi baka da hujja zaka tura ɗan Shi'a. Ni ban gane ta ba. In ɗan Shi'a ya ce ma gaza, baka da hujja, duk baku da hujja. Ehin, shi sa duka ta ƙoƙarin Ahlus sunnan mu su bar daba ta kama kansu yuka. In ka ce zaka unhwani da sakula ko za ka unhwani da wani malami don ɗaya ce bari wagga sunna ba a tashi yinta ba, ko bari wagga an soke yinta, ko ba ta cikin ajandodin mu, ka bari na biyan malami ko wani ƙungiya ko wani abu, to ko baka da hujjar zakawa dan ɗariƙa ko Tijjaniya ko Kadiriya, baka da hujja ka ce bai bin shehi ne. To shehin ka na hin nashi yayi? Shehin ka ba hin nashi yayi ba. Kila kuma mun ci hakikatan duk mutane na, duk kuma babu wanda aka wa wahayi cikin su, duk karatun dare an kai, ko ba haka ba? Wanda wance kashi dare karanta, shi ma kashi dare karanta, to akwai hujja kan wani? Eh, to in ko ta kai haka ko dan Shi'a, to kai da ma baka da imami, shi ko imami gare, imami ma gare. Kun ga, to in muna son tun asali mu dace bid'a ta yi tahiya, a aji kowa a riƙe annabi, shi ɗai za mu maganin bid'a. Amma kan mu ce wane ya ce, wane ya ce, ka aji kowa ka riƙe annabi. To in ka riƙe annabi, to a kama wanda aka ma annabi, shi ke na magana ta kare. Allah ya samu gane. To wannan magana sai sun ka ce wai annabi bai faɗin ta kawo amu, amma sai ya ba da ajiya ta hasisin ta inda wasiyi. Ka san wannan don iPhone 9 ko a yi ta a yi ta, sai shikenan sai wani policy ya bule hito ya ce ai wannan aya an yi taksisin ta kaza ta kanushi, shikenan. To imami na kamar wai wani dan Shi'a ka faɗi cewa yana magana cewa wai a ko wata za ta tsallaka titi na ko wani abu dai na mace kisa kan ba da ita ba daidai ba da yaron goma matar wani, to an ka ce mai haramun na, sai ce a yayi takhasisin ta ita yau ban da ita. Dan shi aka wadan wannan a kasu ban riƙe ba, eh, zan koma saurare in jiya, amma ya ce to ban da ita wagga ta riga ta waƙa daga ce to ban da wagga. Wa hadhihi al-maqala.
وهذه المقالة مبنية على اعتقادهم بأن الإمام هو قيم القرآن وهو القرآن الناطق.
Wa hadhihi al-maqala, to wannan zancen nasu, wannan aqidar tasu, mabniyatun, an gina tana ala i'tiqadihim, akan aqidar su, bi anna al-imama, cewa imami, huwa qayyimul qur'ani, shi ka controlling qur'ani, shi ka controlling qur'ani, ba qur'ani fa aka ba qur'ani ka juya, shi ka juya qur'ani. Qayyimu, kusan qayyimu na yi. Kuma shi imami wa huwa al-qur'anun nadiku, shi al-qur'anun nadiku. Kun san dama shi wancan qur'ani namu shi al-qur'anu samitu, to su imami gare shi al-qur'anun nadiku. Duk abin da ka karanta ka ce ba ka gane koyi ba, kuma ba a ce koyi ba, imami ya faɗi mi an ka ce, imami ya faɗi mi an ka ce, da jin larabcinka, da jin nahu ɗinka, da jin sarfa ɗinka, da balagarka, da usulul fiqh ɗinka, da mustalahul hadisi ɗinka, da sanin tarihi ɗinka, da sunnarka, da cikcika ma kai Bukharinka, Musliminka, Abu Dawuda, da duk sahabban annabi, ka ji wasu su ga ayat in ba haka take ba, su mi imami ya ce. Duk wanda imami ya ce, ko haka nan ba haka larabcin yake ba, dole a bari a bi wanda imami ya ce. Shi aqidar su. To kan haka sun ka gina. Shi yasa imami na ta hasisi ga ami, yana ta kayidi ga mutlaki, yana bayani ga mujmali. Ga abin da sun ka ce iftaru.
افتروا أن عليا رضي الله عنه قال: وحاشا، هذا كتاب الله الصامت وأنا كتاب الله الناطق.
Iftarau, sun kawo wata tatsuniya, sun kirkira ƙarya, wai anna amiral mu'minina, wai sarkin musulmi na huɗu shine amirul mu'minina Ali radiyallahu an, ƙala ya ce, wa hashahu, Allah ka tsarai, Allah ka tsare Ali. To wai sun ce ya ce, hadha kitabullahi as-samitu, wannan shine littafin Allah kurman Qur'ani, kurman littafi, shi a kurma, wa ana kitabullahi annadiku, ni ko ni an littafin Allah mai magana. Saboda haka wancan kurma na ko mina na ku zo gara ni zai muku bayani. Wa ana yi mata.
وأن أئمتهم خزنة علم الله وعيبة وحي الله وأهل دين الله، وعلينا نزل كتاب الله وبنا عبد الله، ولولانا ما عرف الله.
Wa fi riwayatin.
وفي رواية وحفظة سر الله.
Wa fi riwayatin.
وفي رواية وما يدرك ما عند الله إلا بنا.
Wai su ka faɗin haka imamman, su imamman ka faɗi. Wa anna a'immatahum, su ka cewa haka wa imammansu, wai su a khazanatu ilmin lahi, su asuton ilimin Allah. Duk Allah nan na ɓoye ilimin gare su, yaka ɗobuwa yana faɗa ma ɗan, yana ɗan bayanin wasu nan fa komi kenan fa. Wa aibatu wahayin lahi, su at habunya na wahayin Allah. In kun san idan kun san mai mata biyu, idan mutum na da mata biyu, kila da uwar gida ta ɗan jima, ita ko ya wata yan budurwa, ko ba haka ba, ya tiya su wata yar kaza ko wani abu da bai son uwar gida ta gani, sai in ya shigo ga ɗakin wance, ga ɗakin wance, to sai wajen uwar gida sai ya haka, wajen amarya zai shiga sai ya saki riga, ko yauwa, sai ya saki riga, akwai leda, abin nan da ya ɓoye shi suka ce mahabunya, kan wani ya gani, ko ba haka ba? To da Allah ya yi wahayi, an gane, bai son su Abubakar da Umar da Ali su gani, sai musu habunya, ya ɗan zazzaga riga ya kai ma Ali. Kusan habunya, kila an gane ko? Wannan Hausa tsohita. Sannan wa ahalu dinillah, su asu sun ka cincinci addinin Allah. Duk bauta ma Allah, bauta mai ɗaya yayi don su an ka ce ai don su sun ka to duna su yi addini. Kaga alama yahudanci ko? Kusan bai yahude ɗauka yake kwata duniya shi ya rakko. Na hannu awliya'ullahi wa ahibba'uhu. Su haka su gani wa kawai dai ka dan shigo dun ka zo ka bi addini din, amma ko ka tai lahira ba wani abu za ka samu lahira ba, dai kai musu hidima an tai lahira. Don in baka shigo addinin ba, lahira ba ka samu ma yi musu hidima. Ba sani ko kun gane. To su addinin ma wangana addinin duniya don su an kai shi, kuma duk kwattaho duniya don su an taho duniya don ayi. Wa alaina nazala kitabullahi, mu don mu Qur'ani ya sauka. Wa bina ubidallahi, da mu an ka bautata ma Allah. Walau lana, ba dun mu ba, ma urifa Allah, ba san Allah ba. Wa imami ka wadin haka. Wa fi riwayatin wa hafazatu sirrillahi, mu matsara na asirin Allah. Wa fi riwayatin wai wa ma yudraku ma inda Allah illa bina. A ba a gane abin da a wajen Allah, ko ba a riskuwa a cimma a samu abin da a cikin a wajen Allah, ko na rahama ko na jinƙai ko na ni'ima, ba ka samu illa bina, sai da mu. Wai imami kawai haka. To kaga shi yasa mu muna wanke imami, ka san kazufa na an kai an ka faɗa musu, don ba imama waɗancan da mun ka san masu tsoron Allah ba, ko kai baka faɗin haka, kai dai wanda kaka tsoron Allah baka iya faɗin haka. To haka sun ka ce mai imamansu. Bina ala zalika.
التعليق: بناء على ذلك فإن مسألة تخصيص عام القرآن الكريم أو تقييد مطلقه أو نسخه عند شيوخ الشيعة هي مسألة لم تنتهي بوفاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأن النص النبوي والتشريع الإلهي استمر في اعتقادهم إلى آخر.
Bina ala zalika, to kaga gini kan wannan aqidar tasu, waɗannan batutuwa da sun ka faɗi, kaga kenan abin da kai zaka gano, kai ɗan adam ko kai mai karatu, fa inna mas'alata takhsis am, mas'ala ta abin da amun a ce banda wani banda wani, a cire wani abu, amil Qur'an karim, amu na Qur'ani wanda Qur'ani ya zo da shi amun, ayi takhsisi nai, au taqayidi mutlaqihi, ko Qur'ani ya zo da mutlaqun abu ayi taqayidi nai, aw naskhi, ko ma gaba ɗaya a shahe shi. To wannan mas'ala fa inda shuyukhu shi'ati, wajen malaman Shi'a, hiya mas'alatun lam tantahi, mas'ala ta wadda bata ƙare ba biyo fata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da rasul manzon Allah. Ina jin na ambata haka ko mi an waki da Ahlus sunna, idan abuna amun, annabi bai faɗi takhsisi ne ba kuma hayyar rasu, mi aqida mu a nan shina nan amun ko kuma shikenan an kare karatun nan. Duk mutulakin da annabi bai ta ƙayidi ba yana nan mutulaki ne ko? Duk ayar da annabi bai nasu ɗinta ba, bai ce mansuka ta ba, tana nan tana aiki ko? Ba shi aqida mu ba. To aqida yan Shi'a ba haka ta ba. Don rasu annabi sallallahu alaihi wasallam dut ba su kare ba. Dun mi? Li'anna nassal annabawi wa tashri'al ilahi, saboda nassi na annabi da tashri'i na ilah istamarra, shi ya ci gaba ana yi ta yi ne.
Ana yi ta yi ne wai nassin annabi ai abin da suka nuhi, ai in annabi na da manganu 1000, to kila 100 ya faɗi, sauran duk ya faɗa ma wasiyai. To kaga kullun an ka faɗi annabi aka cewa ya ce ko, to kaga bai ƙare ba. Tashri'in Qur'ani da annan shi ma annabi wasu ya faɗi, Qur'anin ma sun ce rubu'i ya faɗi, kwata ya faɗi, three quarters, huɗu kashi kashi, rubu'i rubu'i guda uku sun ce duk ɓoyewa an kai. Saboda haka kenan da nassin annabi da Qur'ani su a wajensu istamarra fi itiqadihim, yana nan har yanzu. Har yanzu ana samu ma hadisi full wanda babu sanar da si imami wa kwaɗa imami wanga lokaci. Yanzu kawai ayatullahi na zamanin ga Khamenei ko ba shi Khamenei a shi ara yanzu, Ayatullah Khamenei wanga da yawa Janar Kasimu Sulaiman ɗin da an ka ce Amerika ta kashe, wanda ya mai sallah an kai mai majigi, ko ba haka ba? Ai kun ga da an kai sallat. To shi din wai shi yanzu shi nan da yake wanda yake fa annabi, na matsayin annabi yake fa, matsayin annabi yake. Duk abin da ya ce annabi ya faɗi. Su yanzu nubuwa tana ci gaba, tashri'i yana tana ci gaba. Kai ka buƙata sai ka koma ce ma ɗaya zai annabi ya ce ko haka aka yi shikenan addini na. Kuma in ka ce ƙarya na ka ridda. To muka mun ka ce ƙarya na. Fa ulama shi'a.
وعلماء الشيعة يعتقدون كما قال شيخهم محمد المازندراني.
Almazindarani.
المازندراني: إن حديث كل واحد من الأئمة الطاهرين قول الله عز وجل، ولا اختلاف في أقوالهم، كما لا اختلاف في قوله تعالى. وجه الاتحاد ظاهر لمن له عقل سليم وطبع مستقيم.
Fa ulama shi'ati ya'taqidun, malaman shi'a su aqida su kama kala Shaykhu Muhammad Almazindarani, kamar da babban malamin su Mazindarani. Wannan ina jin inda an tuna sai in dawa za mu koma maimaita karatun mu lokacin da muka yi mawqifu shi'ati min at-turuqi sufiya ko duk waɗannan mun ba da tarjamomin su da tarihin su da mi da mi da mi duk mun ba da shi, sai dai in kun mance a zanka maimaitawa. Yawwa, a kamar da shi wanga ya ce madugun su wanga na baya baya na kware, ina jin 1200 da yan kai an kai shi wanga na baya baya. Tijani miki da ma ya girmai Ahmad Tijani shi da an kawo 1150 ko kaga ma wanga ya girmai. Akwai sadda wani babban malami dan ɗarika wanga kun san shi, wanda an ka ce ya kowa ya tafsiri, wai ka cewa wai shi dot maganar da dot wai dot littafin da bai shekara 100 ba, ko duk malamin da ya yi bashi hujja da littafin da bai shekara 100 ba yadda raddi, wai zala haka sun yawa yawa raddi, wai ai dududu shekara su 30 ko 50, ya ce to bari in kara musu 100 a kamun duk abin da ya shekara 100. Sai wani ya ce mai to haddasa ni malikun an yi haya, shi ko shekara ta nawa? Shi wanga hadisi shekara ta nawa? Yana karatu a Radio Najeriya na Kaduna. Abinda sai ya ce haddasa ni malikun, yana karatu a Radio Najeriya na Kaduna, karatun Muwatta. Shi cewa so ya kawai duk hujja za a kawo mai ka a kawo malamin wanda bai shekara 100 da wucewa ba. Raddi na ka son yayi. Ba sani ko kun gane. Sai an ka ja mai hadisin da ya ka maimaitawa. Inna haditha kulla wahidin min al-a'immati at-tahirin, hadisin kowane ɗaya daga cikin a'immomi at-tahirin. Wanda aqida shi'a ta Mazin da rani kawai haka. Yawwa, at-tahirin ko hadisin kowane faɗa ma magana tai qaulullahi azza wajal, magana Allah ta. Duk wanda ya ce magana Allah ta. Duk wanda ya ce. Kila kun gane wannan. Wannan wata na da girma. Kuma wala ikhtilafa fi aqwalihim, babu saɓani ga zantukan su duka, da zancen tun daga Ali, tun da su gare su shi suka faruwa, duk da Ali mu ba mu da matsala da shi, amma tun daga Ali har zuwa na ƙarshen su wanda ba gani ba, gaba ɗaya babu saɓani ga maganganun su. Ko da ka ji an yi clash, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, babu saɓani, kama la ikhtilafa fi qawlihi ta'ala, kamar yadda babu saɓani ga zancen Allah.
Don kaga waccan aya ta ce kaza, waccan aya kaga kamar sun karfi, akwai saɓani? Babu saɓani. Inda an kaga kamar kai sun yi saɓani, mi an matsala ka adna matsala ko? To haka na su ma sun kace wajhul ittihadi zahirun, ittihadi zahirun, wurin da sun kai zan guda dai duk guda na bayyane yake, bayyane yake. Amma gawa liman lahu aqalun salimun wa tabun mustaqim, ga wanda adda hankali lahe sun kace, kuma wanda adda ɗabi'a miƙaƙƙa. To kaka ku zuwa ƙaryata, ƙaryata. Don za mu in haka na muna da clash na maganganu a imma. Kai ba ma haka ba, akwai littafin da an ka wallafa kan haka nan, akwai As'ilatun Qadat Shababu Shi'a ila Sunna. Kun san littafin ai, As'ilatun Qadat Shababa Shi'ati ila Sunna, wasu tambayoyi waɗanda sun ka kai samari, sun ka sa samari sun ka gane gaskiya, sun ka bar Shi'a sun ka koma ga sunna. In ka karanci waɗannan tambayoyi, tambayoyi na ya zura ma 'yan Shi'a wanda ba su da amsa, ba su da amsa. Na ta faɗin ire-iren su, irin wani daga cikin imami shi hukunci wani akasin haka, ko ba haka ba? Irin shi, irin misali, ku tsine ma Abubakar, ku tsine ma Umar, ku Shi'a ku ce duk wanda an ka samu suna ne Abubakar ko Umar tsinanne na. To gashi ko Ali cikin ɗiya ne akwai Abubakar akwai Umar, ku ba mu amsa, ku ba mu amsa. Irin ku ce Abubakar da Umar kafin raina, ga ko manzo sallah, ga ko Umar, ga ko Aliya ba Umar ɗiya ta ya aura, ashe Aliya ba Umar, Aliya ba kahiri ɗiya ta, kuma mun san babu aure tsakanin kahiri da musulmi, ko ba haka ba? To irin waɗannan tambayoyi, irin tambayoyin cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Fadima ta zo inda Abubakar ta ce ba ta gado annabi, Abubakar ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'asharal anbiya ila nurathu ma taraknahu sadaqa, ko ba haka ba? Saboda haka ya hana mata, bai bata ba, ya ce waɗannan duk abin da ya ɗauka yana iya tamwili nasu, duk dukiya har yana rantsuwa ya ce wallahi zumunta annabi ta hihihi ko ni in sadar da ita da zumuntata, da irin maganganun da ya yi. Sai mu ce sai kun ka ce Abubakar ya zagi Fadima, Abubakar ya ce bai bata gadonta, ya riƙe mata. Sai muka ce to shikenan. Sai an ka yi mi, sai Abubakar ya rasu, Umar ya hau, sai Umar ya rasu, Usman ya hau, sai Usman ya rasu, sai hau. Mista ya ki ɗauka ya bata abinta. Sai ku ce ba ta nan ta mutu, sai mu ce ai mutum ya mutu yana da ɗiya, yana da zuriya, ai dukiya ta koma ga magada. Akwai Hassan, akwai Husaini, akwai Muhsinu, akwai Zainabu, akwai sauran waɗanda ka gado, har shi ma yana cikin masu gado. Shi mista ya ƙi cewa to wanga kason mata tata da azzalumi ya hana mata, ni yanzu na kai ga mulki, bari in ɗiba in bata. In kun ce ku hana ma Fadima ya za azzalumi, to Ali ma bai bata ba, shi mi suna ne? To da irin waɗannan tambayoyi ba su da amsar su, ba su da amsar su. Hassan ya yi step down, ya jan ya ba Muawiya. Sannan kai Hassan ka taho kuma ka ce baka yadda, ku sai ne ka taho ka ce baka yadda ba, kuma dukkan su imammai na, kuma ba su kuskure, kuma ko faɗi kaulun lahi na. Wannan ya ce na yadda da kai, wannan ce bai yadda da kai ba, to wa daidai? To wa kaulun lahi? To kun ce ba a gane sai liman lahu aqalun salimun ko? To antum lakum aqalun salimun, ku fassara muna. Babu fassara. Kaga duk irin waɗanga, duk waɗanga tambayoyi suna nan birijet. Abubakar da Umar ɗiyan Hassan da ɗiyan Husaini da ɗiyan Zainul Abidin suna nan. Sajjadu yana da ma Aisha ciki, Ja'faru Abubakar ya haihai sau biyu, ko ba mun faɗi haka nan ba? To duk waɗanga ba su da amsa. Saboda haka mu tsaya nan dai, lokaci ya insha Allahu. Ko da ke ta'alik, amma dai lokaci ya dan buge. Ja ta'aliki na suna fasara abin su, ja shi dai. In shi na nika zuwa ta'aliki sai ka tsaya.
وقال أيضا: فإن قلت فعلى هذا يجوز من سمع حديثا عن أبي عبد الله عليه السلام أو يرويه يرويه عن أبيه أو عن جده أو عن جد أو عن أحد من أجداده، بل يجوز له أن يقول قال الله تعالى.
أن Tambaya ce, tambaya ce.
قلت.
Yace in kace kenan a duk magana imami magana Allah ta. To Allah gafarta malam, yanzu kenan ya halatta in ji maganar da Abu Abdullahi wa Abu Abdullahi Jafaru Sadiku, maganar da Abu Abdullahi ya faɗi ya halatta in ruwaita ana bi Allah, ya halatta a ruwaito shi a ce baba ne ya ce, ko a ce ba baba ne Muhammadu Bakiru, Ko a ce ɗaya daga cikin kakanni ne, ko Hassan ko Husaini ko babban kakan Ali. Ya halatta kawai in Abu Abdullahi ya ce kaza sai in ce Ali ya ce? Kai, ba ma haka ba, ya halatta ma in ce Allah ya ce? Tambaya ta amsa.
قلت: هذا حكم آخر غير مستفاد من هذا الحديث. نعم، يستفاد مما ذكر سابقا من رواية أبي بصير ورواية جميل عن أبي عبد الله عليه السلام جواز ذلك بل أولويته.
To ka gani, ya ce to a wancan magana da sun kai ta sama ba ta nuna haka nan, amma dai muna da inda ta nuna haka. Abu Basirin da ruwayar Jamil, dukan su waɗanga. Abu Basir ɗin nan wani tantirin jahili na, ɗan Shi'a, ƙaton jahili, amma kun san jahili mallami, jahili na a duniyar karatu, amma mallami na a cikin 'yan Shi'a, don hadisi miliyan 2 gare, miliyan 2 a cikin 'yan Shi'a, duk hadisai na 'yan Shi'a na, kuma duk ga wayar su ga mutum guda. Kun ji haukat wa Abu Abdullahi Jafaru Sadiku ko? Inda ya ban mamaki, duk ina ya ji su gare, fiye da rabin su, kasa uku, biyu daga cikin su cikin mawalki. Sannan mawalkin inda ma mallami ne na raye mawalkin, sai ba mallami ne ya mutu yana lahira ya kawo mawalki ne da ba shi hadisai. Kaga duk harka ƙarya ta shi Abu Basir ɗin nan ba. To ga ruwaya Abu Basirin da ruwaya Jamilu sun ce ma jawaz dalika ya halatta, kai ba halatta ba, ba ma halatta ba, bal aulawiyatu, ya zama daidai, ya zama daidai. Da kaji wani hadisi Ja'faru Sadiq ya ce kaza, in kana cikin mutane kawai ka ce Allah ya ce. Misa sun ka ce haka, wai ga maganan.
وقد بوب شيخهم الكليني باب التفويض إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وإلى الأئمة عليهم السلام في أمر الدين.
Haka Kulaini ya yi littafi cikin usulu nashi, shi Usulul Kafi. Dama yana da usulu biyu, akwai usulul furu', akwai Alkafi fil furu', akwai Alkafi fil usul. Wannan shi an ka yawan rigima da su, saboda aqida an yawan rigima da har fiqh muna da rigima da su, har fiqh. Akwai muktasar nasu da kasan muna da muktasar na Khalil ko ba littafin na Malikiya muktasar ba, suna da muktasar nasu, suna da muktasar nasu. Muna da bambance-bambance da yawa ciki, amma dai ba a sha musu kai ba, saboda wanda tun farko bai da uba, to mi wahal da kanka ga matsalar uwa tai, ko ba haka ba? Eh, nan za mu tsaya insha Allah. Kila mu tsaya nan, abin da muka ambata dai da Allah shi ba mu ladarsa. Ai kun iya larabci, karatun yan aji zai muku, ku yi da saura. Ba wai ba fasara ba, wanga ba buƙatar fasara. Illa dai abin da zan dan cewa dan arabin minti 2 zuwa 3, a in dan yi dan jawabi na godiya game da tun sadda abin da ya faru na ibtila'in da ya saman na gobara, ban ce komi ba game da haka nan. A yau ina jin yau Monday shine sati na huɗu, yau sati 4 har an cika har sati 4 yanzu. Rayuwa ba ta da tsawo. Ba abin da ya sa ban ce komi ba, saboda Allah ya ɗauke min wani al'amari. Dama in ka samu waɗanda sun kafi ka son kanka, to shikenan, kai sai ka je ka yi kwanci. Ana cewa, Bahaushe na cewa mai uwa a gun murhu, ko ba haka ba, bai cin tuwo ne gaya, ko ba haka ba? Kuma wannan ba komai na ba, godiya ta zan yi ga Allah. Allah ne ka gode ma game da wani al'amari. Duk a lokacin da duk ka samu musiba ya zama ka samu masoya suka baka gudunmawa, suka baka kulawa, suka tausaya ma fiye da wadda kaka zato, to kawai babu wanda ya kamata ka gode ma sai ka gode ma Ubangiji. Don hadisi ya tabbata, a yatsun mutane suna yin zukatan mutane suna tsakanin yatsu biyu na Allah. Shi ka juya su, yau ya juya mutane su soka, kuma in ya ga dama ya juya mutane su kika. Saboda haka kakkarata ga makhaluki, karatu ga khaliku, ko ba haka ba? Shi yasa kullun farko da ƙarshe Allah ne ka gode ba. Farko da ƙarshe Ubangiji maɗaukakin sarki shine ka gode ma. Da ni'imomi da yawa, ba waɗannan ni'imomi wagga ɗaya ta faru ba, da waɗanda yayyo da waɗanda muke ciki da na gaba duka gaba ɗaya. Ko abin faruwar ibtila'i ɗin ni'ima ta Ubangiji, har irin wanda abin ya faru kuma ka tsira, ko ba haka ba? Kullum ina nanatawa, wato ban ga haɗarin abin ba sai da an gama, sai bayan kwana ɗaya, kwana biyu, sai ni kama ganin haɗarin. Kullum ina imagine, in kwanta ma ko cikin dare imagine da kai yadda abin ya faru.
Yanzu mai ɗaki na ma ya zan saboda tsoron abin ya hakwanta ba a rufe ɗaki. Ba a rufe ɗaki saboda ta imajinin ɗin da ɗaki na rufe taka cewa yanzu da na buɗe sai in suke ɗaki rufe, sai in ɓal in rufe. In a jima kaɗan ta zago ta buɗa sai ta yi ɓal ta buɗe, wai a samu wurin gudu. Ka gani? Saboda mi? Saboda in kai imajinin yadda abin ya faru, kai ka san Allah ɗaya ya tsirar da kai. Saboda abin da baka sani ba, kuma irin waɗannan abubuwa sun yi ta faruwa bila adadin. Ana mutum gashi ciki ƙurmamus, babu yadda za a yi, mutane suna kallo su kasa tsamo shi, suna kallo kiri-kiri su kasa tsamo shi. To amma kuma inda ba tsarin Allah ba da haka za ta faru, tunda ba mu ko sani ba hakikatan duk ɗakunan da ta ci, kicin da ta fara, don nan dai ta fara, ta kama sto, ta kama toilet, da nan ta biyu har ɗakin da muke. Kawai ɗan ɗimi-ɗimi kaka ji ɗari sai ka ja zani sosai, dun zahin ma sai ya sa sai ka ƙara jan zane ka ƙara dunkulewa. Sannan kuma ga gida ko ina ruhe, ana yi ta kuwa, ana yi ta jihuwa, ana cewa har cewa an kai babu kowa gidan, har inda an bi ta wasu kawai ka a wahal da kai babu kowa. Saboda mi? Saboda baka zaton irin wai abun na faruwa haka, wanda duk mutanen shiya sun gama tahowa, amma wai akwai mutum ciki. To ila dai abin da yasa aka ce to bari a shiga, ko da akwai kila sun kasa hissa kansu, bari a tsamo su. Shi yasa mutane sun ka tsallaka. Amma ashe duk wuta tana nan, mu at the last inda za ta cin mana bata kai ba. Ko da kuma mun ka ji ana kuwa, muka jin ƙarar cin wuta, da muka falka, ita ma mai ɗakin tsammanin ta yi, ta ce hadari ya taso. Ce hadari, ta ce wala hadari. Ka san ko don haka ta ji abin ba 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 kamar iska, kamar mi, kamar mi. To amma tadda kai mun ka ga wuta, to kaga ba hadari na ba, in ba irin hadarin ludu da hadarin suwana. Falamma ra'aw aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. To in ba shi ba, sai shi dai kaka cewa hadari. To amma Allah madaukakin sarki cikin iko ne muka taso ri ana kuwa ballawa guda, Allah ya taimaka. So da yawa irin kohon nan in ta ruhe ta narke shi kenan. Kuma da Allah ya nuhin wani abu wanda ba haka ba, da kila wuta sai ta faro daga falon, inda da falon wurin ta hau shi kenan, ko da kaka tashi babu wurin hita. Kamar sai ta faro daga ƙwarya, muna zuwa falo ballawa guda shikenan sai muka hito, muka hito. Kaga wannan tsarin Allah na, tsarin Allah na. Kuma muna hitowa sai da ma mun ka hito, dan ƙaramin yaro guda Malik, wani ka cewa ina Imam Malik, an baro shi. Sannan an ka sheka, an kai kumumuwa, an ka jawo shi, yana bakin ƙofa an ka jawo shi. Ana jawo shi yan seconds, ba minutes ba, seconds, sai abin ya jicci gaba ɗaya. Kuma sai zan da tacci sai haga wutar tana kamar da an ka zuba fetur. Duk cikin kwaruwa wutar ga da faruwanta da kashi da karewarta ba ta wuce wani awa ba. Tun cikin dare ta faru ta tashi, ana hito, an hito sallah, za ana sallah ta tashi, kamun a gama rana ba ta hito ba, an gama komi. Kuma ƙurmamus ƙurmamus. Saboda haka ga to in Allah ya sa irin wannan kahi ta kutsu, kaga babu wanda ya kamata ka gode masa sai Allah. Amma duk da haka ne in ka gode ma Allah da yake sunna ko shari'a ko musulunci ya sa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yashkurun nasa la yashkurullah. Don duka abubuwan da suka faruwa Allah na sa musu asbabu, ko ba haka ba? Ehe, sababu Allah ka sawa. To kaga da sababu mun an ka samu asbabu da yawa. To godiya, muna godiya ga mutane. Kullum ina cewa farko wanda zan fara gode ma cikin mutane bayan Allah, summa summa sannan sai in ce mutane makwattana. Lalle suna samun kaso hazzi mai yawa cikin godiya. Don hakikanin gaskiya da ba don Allah ba, sa'an nan don su, da labarin ya canza, da labarin ya canza. To amma da yake Allah ya nufi ba haka ba, to gwargwado alhamdulillah su suka babu an yi ƙoƙari kware, su suka kwada suka taso mu, suna hidda mu guda guda, ana hitarwa ina an wanga ya hito, wanga ya hito.
Sannan shi wanda ya tsaya bakin kowa ya ga na hito, mai ɗaki ta hito, wanga ƙarami ina wani, har ya tuna cewa ina wani, ya yi tsayin daka ya tabbatar da sai da an ka jawo shi. Kaga ai abin godiya na. Sannan kuma su sun ka fara ba da kawo gudunmawa ta ruwa da ba san ma dai abin da aka yi ba, illa dai duka hatta da kira yan fire service da sauransu, duk su suka ɗauki nauyin komi, aka gama har an kashe wutar. Kaga su sun cancanci abin godiya. A cikinsu akwai duk makwabtana gaba ɗaya, amma akwai makwabtana waɗanda very close, waɗannan da aka kwakwahe inda nake. In ka kama hannuna na dama akwai Sanusi da ƙane shi Rufa'i. Sannan in ka ɗan zagaye akwai wanda muka ce ma Aliyu injiniya, Aliyu Gandi injiniya. In ka ƙara ba akwai su ɗana Ɗahiru, sannan akwai su Alhaji Aminu, akwai su Abubakar, akwai su wanda muka ce ma Yusuf, muna ce mai honorable don ya taɓa chairman, former chairman na. Sannan akwai su Siraju, akwai duk gaba ɗaya, baka san wani, duk gaba ɗaya. Abin ban mamaki, mota ta gaba ɗaya da suna ƙoƙarin kata cicciɓa ta an kashe ta waje. Ka gani da duk wani abubuwa da aka gani da yake ita ɗaya waje dai, da sauran suna ciki kuma duk sun ƙone. Kaga ya kamata in gode musu. Kuma farkon a fara tallafi su dan tun da sadan ba mutum duk ko da komi kakka, wato kullum na cewa sai sa nika ce muku komi dan guntun wando da yan rigar da na hito da su su ɗaya gara, sai da an ka bani ma na sallah ne sallah, sannan da jallabiya mai ruhe min gwiwa. Ka gani su ɗaya duk gaba ɗaya. Yawwa, to kaga duk su sun ka fara ɗan kakkawo agaji da tallafi na kayan sawa da kuɗi. Allah saka musu da alkhairi. Sannan na biyu kuma ina godiya ga malamai na, daga ciki ga malam, babban malamin, Malam Musa, sun ba da gudunmawa. Dukkan malamai na, shekaran jiya na zo ma masallaci na zo karatun Bukhari, na yi godiya ga su Malam Mansur da sauransu. Malam Musa shi a kusan yana karatu da sallar subahin nan, karatun da aka yi na sahi, kacewa ya tashi ta yana karatu. Ban san, ina jin kila ko Malam Yunus ya kira shi ko yaya, kawai dai ganin su ɗaya ne. Ina ganin kila group su a group na farko daga dai a ce ba nan na kwakwahi masu kashin wutar ba, su a group na farko da su da mai wa'azi da ganin su ɗaya sun tun bata yi da canyewa ba, ana ganin ga 'yan sauran katakai na ci da wuta sun kazo. To wannan ya ƙara kawo min relief na jikin, ƙara jin natsuwa. Yana daga cikin abin da ka samu natsuwa in wani abu ya same ka, kaga mutane alheri tare da kai. Ko mutum mutuwa ya tashi, an ce ai ahlul khair ya kamata su zo kusa, ko ba haka ba? In yan wayo mu Allah sun ka, to ai kaga arka ta ɓaci. Yawwa, amma masu mutanen Allah kaga sun fara kusantuwa, sai ka ji natsuwa. In suna zuwa sai ni ji alhamdulillah, duk alhamdulillah, duk natsuwa ta fara sauka, babu wani abu. To kuma alhamdulillah kun san ƙoƙarin da aka yi, sati na zuwa ran Juma'a, dama shi aka ɗaya ana son a samu opportunity na mutane. To kuma sati na zuwa kun san ƙoƙarin da malam ya yi. Duk waɗanda sun ka bani gudunmawa ga wannan masallacin, ba sai na ambata, suna da yawa, amma kamar wannan ambata shekaran jiya, ban haɗin su yanzu. Saboda mi? Saboda yanzu an ka fara aikin, ko ba haka ba? A bari ha a ƙare, ko ba haka ba? In an ƙare insha Allah, in dai shi malam ya bani dama, duk wanda ya ba da gudunmawa daidai da FBS na rubuta, daidai da FBS in kabban, babu wani wanda ban rubuta ba. Abin da yasa butulu ɗaya kamar ci alheri, ko ba haka ba? Kuma ban da niyyar manci alheri, ko da ban iya saka muku, amma akwai addu'a, ko ba haka ba? Ko da baka iya saka kuma, sannan ko da na manci wani ya ban rubuta ba, shi wanda ka ba su don shi ya sani, shine Allah, ko ba haka ba? To amma abin da yasa ban yi azarbaɓe in faɗi wani da wani ba, saboda na farko dai yanzu an ka fara, ko ba haka ba? An san ba a san maci tuwo ba sai miya ta kare. La'alla ma kila daga baya wani ya taho ya mamaye na sauran, Allahu alam, ko ba haka ba? An dai fara aikin. Kuma ina godiya ga duk waɗanda sun ba da, musamman shi malam, ina godiya gare shi, ya sanar da abin. Mutane da yawa in suka kira ni suna cewa masallaci sun ka jiya, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza da sauransu. Hasali ma malam bai tsaya nan ba, na faɗa muku ku da kun ka gani waɗanda an masallaci yau nan ba a Juma'a, ya ɗauki waya ya faɗa mu wasu na musamman na tare da shi na musamman, ya sa wasu ya ce su ko ba su zo ba to an san suna da hali su ba nasu gudunmawa. To kuma alhamdulillahi, kusan in ce duk waɗanda sun ka ɗauki alkawali da waɗanda ya buga ma waya, duk sun cika alkawali, kuma duk sun ba da gudunmawa, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da ina da niyyar faɗin su, kuma zan faɗe su insha Allah ta'ala, sai dai ba yanzu ba, tun da dududu wata sati guda mun ka fara da aikin, kuma aikin yana nan a ƙasa DPC muka fara yanzu, kuma aikin alhamdulillah ya samu inganci.
Saboda haka a taƙaice insha Allah dai zan ce zan tsaya nan. Ina godiya ga dukkan al'umma, ina godiya ga malam da duk waɗanda sun ka ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske. Kila ba na ce ban ambata, amma hatta da wani wanda an waje zai mai godiya ta musamman, shi ma ji ɗaya ga WhatsApp wanda muna tare da shi, shi ya ba mu hilin can da mun kai magana, shi ya sai mu da kyamarori ɗin ga ji ɗaya can waje. Ban san tawa ko malam ya faɗa mashi ko ta karatu ya jiya ko ta mi, shi ma ya min gudunmuwa ta musamman. Duka sunaye ba zan faɗi ba. Sannan akwai wata za a cewa kallabi tsakanin rawanna, wato ya an kasa inda ana mujaddada ko mujaddida, ko ba haka ba, ko ba haka ba, kila ana yi ko to da ina jin kila ya kamata inda tajdidi mutum ka ba da shi irin dan abin da aka ba masu aikin kaki a ba su, ko ba haka ba, da kila ko kuma in kun kaji ta sai kun bata wannan. Wasu mata na guda biyu, mallan ban taba zaton akwai mata irin waɗannan ba, ban taba zato ba, don abin da ta yi na alkhairi to Allah yawa da abin sai godiya Allah. Maza da yawa ba su cin mata ba, ko in ce mazaje ma ba su cin mata ba, ba maza ba, mazaje ba su cin mata ba. Allah saka mata da alkhairi. Da yake ita mace ta, bai kamata in ambaci sunan mace mata aure matan mutane ba, ko banza in mijin ya ji ana ambaton mata ta bisa teburi. To kaga duk da dai da alheri na za mu ambace ta. Su biyu in ina son in kamanta, to dai sai in kamanta da zamanin sahabbai. Sai in kamanta da zamanin sahabbai. Saboda haka dun ta ba mu gudunmuwa ta kinkari tun da abin ya faru, kamar kai ka ce kamar tana jira, don cikin within ba kila ba ai 24 hours ba, abin da ta kawo sai da ta duk abin da tsakanin abin da aka ci da sha da tuwahi da kayan kici, kai hatta da abin da baka zato sai da ta kawo shi. Duk in ka an ka ce ma dangin abinci gaba ɗaya, tun daga a ce shinkawa, makaroni, kaza kaza, kai hatta da miyar kaɗi, ko ba haka ba, da miyar kaɗi da kayan girki na tukane da mi, hatta da kwacce kwalfato da komi bata mance ba. Kai in ka gani da ma ina gwada wa sun ka ce wannan dai wani kawai lehe na kawai ta yi, ko lehe ko ta wanke ɗiya ko ta wanke ɗa namiji, shi ɗina ta yi. Kamar ka ce kan imagine a ce ka wanke ɗanka, ka wanke ɗiyarka, to kayan da aka kai ma mace an ka aure da ita ko namiji su ta kawo, su ta kawo. Waɗannan matan guda biyu Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. Malam Musa, Ubangiji Allah saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. A rayuwar shi Allah ya sa mata albarka, da'awar shi Allah shi wanzar da ita, Allah shi sa ta nari. Dama da'awa ce ta sunna, kuma ita ce da'awar mu gaba ɗaya. Ubangiji Allah shi sa albarka ga rayuwarsa, zuriyarsa da 'ya'yansa da dukkan zuriyarsa. Ubangiji Allah ka zamo khalifarsu ko bayan bayanan, Allah ka zamo khalifa ga zuriya ta gaba ɗaya. Ban da abin zance mai illa haka, babu abin da zan saka mai da shi illa haka. Saboda mi? Saboda akwai mutane da yawa da ba su yi ma haka ba, ko ba haka ba? Akwai malamai da yawa. Ina gode ma duk sauran malamai. Malam Mansur shi ma ƙoƙari, shi ma ina je canza ya godiya ga rai, duka duka sai ƙoƙari. Waɗanga malamai guda biyu, Malam Musa da Malam Mansur, to ba sai na faɗa muku ba, ko zo karatuttuka ko ya zo abin da an kai zai yaba, ko ba haka ba? Ka to wannan masallacin juma'a, juma'a da ta biyo wannan, ka ji abin da an kai, babu abin za ka ce malam illa Allah saka mai da alkhairi. In ka je lokacin da an kai zadu an ka wannan, shi ma baka abin za ka ce wannan illa Allah saka masa da alkhairi. Waɗannan malamai guda biyu sun nuna lalle yan uwa ake, kuma sun nuna abin dai ba ɗariƙa ta ba, ko ba haka ba, ba sai ɗanka ba, ba sai na jini ba. Kawai duk dai inda aƙida ta haɗa ku to shikenan. Tunda wannan sun yana kawai ba don jini ba, don koyon ba, don Allah, kuma don aƙida, don musulunci. To Ubangiji Allah saka malam da alkhairi, Allah ya kyautata ƙarshen shi, Allah ya tsare mu na shi, Allah shi raya shi tayyiba, Allah ya zama khalifa shi a zuriyar shi. Insha Allah in dai an ba da dama, idan aka gama aiki nan gaba, sadda aka ce ma alhamdulillah an gama, to insha Allah zan ƙara wasu bayanai da waɗansu sunaye waɗanda suka taimaka min, da waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa. Ban mancewa da waɗanda suka ba da jikukuna, waɗanda suka ba da jikukuna, waɗanda tun sadda muka aikin nan har ila yau kullum sai sun hita.
Kullun sai sun hita. Abin har nauyi za ka ji, ka ba mutum kuma kuɗi ya ce bai ansa. Kai wasu har suka abinci su kawo. Ya zo tun da sahi yana nan yana yi ma aiki, kuma ya sa gida ne a daho ma abinci a kawo, kuma ya ka ɗauki ₦100 ko 200 ko 500 ka bashi, ya ce a wallahi bai so. Kuma gobe bai sa bai hana hito, jibe hito. Ina jin mun ta sama sati 2, duk da dai muna ɗan tsallake, muna ɗan tsallake wasu kwanuka in wasu abubuwa sun ka faru, amma mun tsallake sati 2 cur. Akwai waɗanda ba su fashi, ba su fashi kullun. Kaga wannan ina jin ko bayi gare ka, bayi dai waɗanda bayi ba su yi ma haka nan, don ɗabi'ar bawa yana yi ma aiki yana tsine ma. Haka bawa yake, yana yi ma aiki yana tsine ma. Ko ma'aikatan gwamnati ba hakan ya'yan ƙananan nan ba, su masinjoji, su masu ban ruwa, sun direbobi, ba suna yi suna bacin mai gida ba. Su ku waɗanda suna yi ma aiki suna roƙon Allah shi ƙara buɗa ma, Allah shi yi ma kaza, Allah shi gafarta ma, Allah shi ƙara kare gaba, suna yi da ƙauna. Dama ai shi asso na hakika ne. Ai ko ibada an ce mata ibada, mi suka ce ba shine bauta ta ma Allah akan wajahin so ne da ƙaunatai. In kana kan da Allah wanda ka yi ma abu yana tsoki kawo halsai, to Allah mai amfani wannan abu? Kaga bai da wani amfani. To wanga yana yi ma alheri, yana yi ma hidima, yana ba ya baka kuɗi ne, yayi ma hidima, kuma shi ma addu'a. To ina jin babu abin zaka cewa. Abin da ya zan cewa ni ina roƙon Allah kar ya sa ya zama shi Allah data ta karatu, ko ba haka ba? Kai ya sa ya zama ita Allah data. Shi yasa Ibnu Taymiyya, ban kai ƙarshen Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya ko aiki bai son a yi mai, komi za ka ya ce bai so, ko an su kaya ce bai so, ya ce saboda na karanta sheka lada ta ban son ka biya ni. Kai in dan adam an kasa dan adam ga biyan ka kwangiza yi ma, Allah ne ka son ya biya ni. Ya ce dan adam kai aiki dan adam ya biya ka kwangiza yi ma, Allah ne ka son a biya ni. Shi yasa yayi tsauri sosai a cikin littafin sa na wanda ya na kan at-tawassulu wal wasila, qa'idatun jalilatun fi tawassuli wal wasila. Ya wata magana wadda ba mu iyata. Shi abin da ɗaukan makai ne, duk aikin da zai ibada bai taɓa neman kowa komi ga kowa, bai son komi, bai son kai mai, bai son kai komi, bai so kai mai Taimiyya ko addu'a ce kakkai mai, ka ce mai Ibn Taymiyya Allah ya saka ma da alheri, ya ce bai so, bai so. Allah saka ma da alheri wa bai so. Kaga wannan in ba shi ba kai can, to ni dai ban kai can ba, ni ka ina so, ko ba haka ba? Allah saka muku da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.